Zarafi ɗin sun ci, don saboda mafi yawa mun samu matsala, akwai wanda yunwa ya shiga jikinmu, akwai wanda kuma alhamdulillahi ba su samu shiga ba. Maganin fyaɗe kuma dole ne akwai sa, ko da ba a yi maka fyaɗen da an danne ka an kwashe ka ba, amma an yi ma wasu cewa aure an musu da ba son ra'ayinsu ba. An raba su da iyaye, wasu sun riƙe mana. To kaga wannan ma yana ɗaya daga cikin daidai ne a madadin fyaɗe ne su. Akwai yaran makarantu da yawa maza, akwai wasu mata, akwai kuma babban malaminmu yana nan a wajensu da iyalinsa har yanzu. Akwai kuma sauran 'yan matan da suka bazu da kuma waɗanda suka riƙe a kansa suka aura da wanda suka rirriƙe su. Allah ya taimake mu kamar yadda ya taimaki saura da shugabanninmu da suka taimaka mana suka fidda mu a cikin wannan, kuma muna roƙon su su ƙara agaji, su duba halin da ake ciki, su taimaka wa wannan al'umma. Da kuma muna roƙon Allah da sauran shugabanninmu da malamanmu na ƙasanmu su taimaka mana da addu'a, kar a yi kasa a gwiwa, a sa addu'a, Allah ya sa su fito mana da sauran da suna can gabaki ɗaya.
Kai, mun shiga hali kakani kayi dai da mutanen mu da aka riƙe mana su a Dutse. Ba ma jin daɗin zaman da suke a Dutse nan, ga kuncin da suka shiga ciki, ga zama da yunwa, ga zama da sun dai faruwa dai da abubuwa da yawa, ga rashin lafiya, ga komai suka fama da shi. Amma sun fito din, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah.